Masu kallo, yau gona muka zo, amma ba noma zami ba, ga abin da na kawo mana. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Kamar kullum, suna na Fa'iza Muhammad Mustapha. A yau mun zo wata gona, amma a wannan gonan akwai wani abu guda ɗaya da ya ja hankali na, wato jirgi mara matuki. Masu kallo, wannan jirgi mara matuki abu ne da ban taba ganin shi ba, sai dai a hoto ko kuma in ji labarinsa. Amma a yau ga ni nan ga jirgi a gabana, kuma na ga yadda yake aiki. Wannan jirgin na iya gudanar da ayyuka har guda uku. Akwai fesa ruwan kashe kwari, akwai fesa irrai, akwai kuma fesa taki, wato taki mai haɗe da ruwa kenan, takin zamani. Abin da ya burge ni da wannan jirgi shine an ce mutum ɗaya na iya fesa iri ko kuma maganin kashe kwari a gona mai faɗin kadada 1.3 a rana guda. Amma wannan inji yana iya ninka aikin da ɗan adam yake yi har sau 10. Wato idan wannan inji ne, a rana guda zai iya fesa iri ko kuma taki ko kuma maganin kashe kwari a gona mai faɗin kadada 13 da ɗoriya. Kun ga kenan ya ƙara ma yawan ingancin aikin da mutum zai yi, sannan kuma ya rage lokacin da mutum zai ɗauka, ya rage wahalan da mutum zai ɗauka yana gudanar da wannan aiki. Kamar yadda ka sani, aikin gona yana da wahala, shi yasa matasa da dama ba sa son aikin gona. Masu kallo, kamar yadda muka sani, kaso 10 na duk filin ƙasar Sin ne kaɗai ake iya noma a kai, amma kuma ƙasar Sin tana iya ciyar da kanta da ɗan wannan ƙanƙanin fili. Menene dalili? Dalilin shine saboda yadda ƙasar take zamanantar da kanta har kullum, kuma take zamanantar da dukkan ɓangarori, musamman ma ɓangaren aikin gona. Shin menene ra'ayinku game da irin waɗannan fasahohi, musamman ma wannan jirgi mara matuki da na gabatar muku yau? Shin akwai a wuraren ku? Shin idan kuka samu matasa za ku shiga aikin gona? Ina jira in ji daga gare ku kamar kullum a comment section. Sai mun haɗu da ku. Na gode.